Wannan mutumin ya ce sai an ba shi 700,000 duk mutum guda. Mutum uku ne, duk mutum guda sai an ba shi 700,000. Na kira masu mutane ce musu, to kun ji wannan mutumin ga abin da ya ce kaza kaza za a ba shi. Su ba su da wannan kuɗin. Ba su da wannan kuɗin. Suka ce musu ba su da wannan kuɗin, muka yi negotiate, muka tattauna abun ya komo da ƙyar, ya komo kowane mutum guda 950 50. Suka kawo 1,000. Suka kawo 1,000 tana nan a aje, an ba da ta ajiya, ba a ba mutumin da zai huddo mutanen ba. Ana jira sai ya huddo su, idan ya huddo wannan mutanen sai a ɗauki dubun a bashi, kuma sai su kawo cikon su bada. Shin a hakan ne za ku ce muna ku kuna muna aiki mu ce eh mun yarda? A haka ne ƙungiya za ta ce muna tana muna aiki mu ce mun yarda? Eh? To wani aiki kuke muna tunda muna belin mutane, muna belin ƴan uwanmu da kuɗi? Eh? Ni kaina yau aka kama ni, yau in Allah ya kiyaye in kama na kai, wallahi sai dan yi biliyan da kuɗi. Ku dai na rantse da Allah babu abin da za ku iya mu, wallahi sai dai in huto da sai dai in ina da kuɗin hutuwa in huto, in ban da wallahi sai dai in tsufa can, sai dai in dawama a can. Wace irin rayuwa ce wannan? Ku ce mun yi magana ai ku gyara, ku ce mun yi adawa ne, ku ce mun dame ku ko kuma mun kaza kaza, wannan mutane kaza ne. Ba haka rayuwa ba ta yi haka. Trop c'est trop, mun gaji. Eh, rayuwa ba ta yi haka, mun gaji jama'a, mun gaji. Wallahi mun gaji. Eh. Ba ni kaɗai da nake faɗi ba ne ake na gaji. Dukka duk wani ɗan Nijar in ka tambaye shi zai ce maka ya gaji. Eh, babu wani amfani da kuke ma mutane, babu shi amfanin. Yin karta ba yin ma mutane karta ba shi bane ba aikin ƙungiya, ba shi bane ba amfani. Eh, karta in kun yi tabbata da wani amfani take wana mutum. Eh, batta wani amfani da take amfana mutum, tunda aka kama mutum da ita da shi da shara duka ɗaya, za a kai shi a jefa shi inda ake kai kowa a jefa shi. Kenan ku rayuwa ba ta yi haka. Mu gaya ma juna gaskiya. Eh, idan kuna ji ku ji da kyau, ku da sauke abin da kuka ɗauka kuka ɗora a kanku. A gyara ƙungiya, a gyara ƙungiya da za ta ma 'yan Nijar aiki, da za ta kare haƙƙin mu, ta kare haƙƙin mu, ta kare haƙƙin 'yan uwanmu. Don ku kanku ba ku tsira ba. Ku kanku ba ku tsira ba. Eh, ku kanku ba ku tsira ba saboda ba ku mata turke ba, ku kanku ba ku isa ba ku je wani gurin. To wace irin rayuwa ce wannan? Ku karan kanku ba ku isa ba ku sa ƙafa ku wani gurin saboda ba ku ma kanku abin da za ku sa ƙafa ku gurin ba. Kenan wace irin rayuwa ce wannan? Kurin haka za a zira muku ido shi kenan kawai, eh, akwai ƙungiya, akwai ta gata tana aiki. Yin karta shine aiki. Ko kuma zuwa a je a tara mutane a ghetto a musu jawabi shine aiki? Ba shi bane aiki. A yi aiki a aikace shine aiki jama'a. Eh, wallahi sai dai ku ga baƙina, sai dai ku ce wannan, ku ce Yahaya Tsalha UC mutumin banza ne, Yahaya Tsalha UC bai da kunya ko bai da kunya ko kuma kaza kaza ne, wallahi sai dai ku yi ta faɗi. Mais amma trop c'est trop. Eh, abun ya yi yawa, ya kamata ya tsaya haka. Ƙungiya ba taku ba ce, saboda kun kasa ma mutane abin da suke so, dole kuma wallahi ku haƙura tun in ba kwa iya, tun da ba kwa iya, ku haƙura ku ba wanda za su iya ma mutane abin da suke so, abin da ake so su ma mutane abin da ake so. A cikin mu babu wanda ya ce muku yana son muƙami guri kaza. Ku gaya mana a cikin mu wanda ya zo ce muku shi muƙami guri kaza ne yake so, shi yasa yake wannan fafutukai. Ku gaya mana shi a cikin mu ina yake. Ku shi kenan kawai, shi kenan abu kurun sai abu kurun kullum kurun guri guda kurun abu sai dai a ta tahiya kurun kurun, shi kenan ba gaba ba kan gaba ba gaba ba baya ba jama'a. Eh? Sai ka ce mu kaɗai ne muka yi kwa matsala a Libya. Matsalolinmu sun ƙi ƙarewa a Libya, mu kaɗai ne muka yi kwa matsala a Libya. Yau ƙungiyar Haut Conseil des Nigériens a Libye ta Libya yau ya kamata a ce ƙungiya ce wadda ake ba da kwatancinta a duka ƙasashen Afirka. Saboda muna da jama'a ga sunan, masha Allah, alhamdulillah, jama'a ga sunan ba adadi cikin ƙasar nan.
Duk wani abun da ya kamata a yi amma ƙasa, jama'an nan sun kai su ma ƙasa. Mai amma saboda ba mu da gimshikin da za mu jingina da shi, gimshikin da za mu jingina da shi mu ma ƙasa, shi ga mu nan kurun kamar shara. Kai da kake kana faɗin kai ɗan ƙungiya ne, ina ne zaka sa ƙafarka inda ba zan sa ƙafata ba? Ga mini ina kake ganin zaka sa ƙafarka inda ba zan iya sa ƙafata ba? Tana ma akwai gurin da wani bata ka wani wanda kare nan ka ƙi ka kare haƙƙin nashi inda zai sa ƙafa shi, kai a matsayinka na ɗan ƙungiya baka isa ka je ka sa ƙafarka can. Saboda kama ba kama kanka ba matsayi, ba kama kanka ba aikin da zaka sa ƙafarka can, ba kama kanka ba abin da zaka sa ƙafarka can. To gaskiya jama'a a duba. A duba wannan lamari, ku duba shi, mun gaji, mun gaji, mun gaji. Mun gaji. Ku yi ƙungiya ta 'yan Nijar ce, kuma dole a ma 'yan Nijar abin da ya dace da su, haƙƙin da ya rataya a kansu. Ku duba ga irin wahalan da mutanen mu ke sha, wahalan da mutanen ke sha mata. Yau sai mutum ya je ya aiki, sai ya ƙare aiki, ya ƙare, Balarabe ya ce mashi barra ban na biya. Ka gaya mini yadda za ka, ku gaya mini mutum dubu nawa ne ake ma wannan abu? Wane ne wanda kuka taɓa zuwa kuka yi tsaye akan shi, kuka yi tsaye kuka hudo mai haƙƙin shi? Ƴan uwanmu ga su nan ana buge su akan titi, ana buge su kamar jakkai, kamar karnuka, kamar awaki, ga su nan kurin sai buge mutum ya buge mutum kurin ya ware ya taya shi. Idan ya ware ya taya shi, shin wani gimshi gare ku ne yanda za ku ne za a nemo, za a zaƙulo mutumin nan a huddo shi har a huddo ma wannan mutumin haƙƙin shi? Shi wannan ya gudu ya tafi an ji. To wanda ya buge mutumin ya tsaya, wani hoɓasa kuke na huddo ma mutumin haƙƙin shi? Wanda suka mutu, wani haƙoƙi kuka huddo musu? Wanda suka ji ciwo suka jikkata, wani haƙoƙi kuka huddo musu? Wani agaji kuka ba su wanda za su ce kai alhamdulillah Allah ma ni ƴan Nijar albarka? Mutane gaba ɗaya sun haɗu kawai, sun haɗu kurun gaba ɗaya sai kurun bugun goro kawai suke ma suke yi gaba ɗaya. Da an ce ambasad, da an ce safara, kawai sai dai ka ji lalan magana, sai dai ka ji magana mara kyau. Ba mutumin da za ka zo ka mai magana ma zai ya saurara, da ka ce ma ambasad ce maka da Allah ku saba ni wuri. Saboda mu kun kasa ku bambanta ma mutane kai matsayin ku, matsayin ƙungiya ga matsayin ƙungiya, ga matsayin ambasad. Aikin da ya kamata ku yi ba ku yi shi ba, kuke so ambasad kuke so ta je ta yi muku shi. Kai, gaskiya jama'a ku yi haƙuri. Wallahi ku yi haƙuri, abin c'est pas la peine. Gaskiyar magana in gaya muku. Ku haɗi duk abin da za ku haɗi a kaina, duk abin da kuke so ku haɗi a kaina, mai wallahi shiru ƙin ya isa, ba za mu iya shiru ba. Ba za mu iya shiru ba, dole za mu yi magana. Shikenan kawai ga abin da ya kamata a yi kurin ba shi ba ne ake yi. Kawai shikenan sai kawai wanda kuka ga yana da sai kuka wane, alo wane, da Allah kai, me ake ce abin da muke so da Allah ka kai za mu naɗa ka délégué na wuri kaza, za mu naɗa ka wakili na wuri kaza. Wa ce muku haka ake yi? Wa ya ce muku haka ake yi? To, tun yanzu ku saurara ku ji da kyau. Mu muna gaya muku gaskiya ne, wallahi duk naɗe-naɗen da kuka yi, wallahi duk naɗe-naɗen da kuka yi kun yi shi a banza. Saboda baya bisa ƙa'ida kuma mu ba za mu yarda da shi ba. Ba mu yarda da shi kuma ina gaya muku ne, babu wani ɗan Nijar Ali a ƙasar nan yanzu da za ka mai magana ya ce maka ya yarda da wannan abu, babu shi. Saboda ba ku yi shi ba bisa ƙa'ida ba, haka ake délégué ba. Ba haka ake naɗa délégué ba. Yanda kuke yin ba haka ake naɗa délégué ba. Yanda kuke yi ba haka ake naɗa antenne antenne ba. Wakilai na yanki jiha jiha ko na yanki yanki ba haka ake naɗa su ba. Wakilai na unguwa unguwa ba haka ake naɗa su ba. Yau cikin gidan su Misali, in zan ɗauki misali yau a ce nan a cikin nan Arada. Yau cikin gida ghetto na Arada, yau wanda kuka kira kuka ce ya zame muku délégué. Tana wa mutanen da suke cikin gidan gabaki ɗaya ba sa son shi. Tana bai musu ba, baya musu abin da suke so. Mutanen ba su zaɓe shi ba, kun naɗe shi, ta kaka zai musu abin da suke so? Ta kaka zai yi tsaye ya kare, ya shiga gaba ya kare musu haƙƙinsu a matsayin shi na wanda aka wakilta, wanda zai kare su? Ba ku tahiyar da ƙungiya ba a bisa ƙa'ida. Kun tattaka dokokin ƙungiya. Kun yi jiwa da kundin ƙungiya. Kun zo takardun da kuke ma ba bisa ƙa'ida ba, kuma ku ce mu yi shiru mu ƙyale ku. Mu yi shiru mu ƙyale ku. Ƴan uwanmu kurun ga su nan kurun ga mu nan kawai sai wahala muke sha. Ƴan uwanmu a gidan kaso a rihe, bai aiki, bai kurun babu gaira babu dalili ga wurin a rihe kurun. Mu kurun ga mu nan kurun zube kawai kamar awaki. Jama'a, wallahi ku yi haƙuri, ku ce in maga kalmar da zan faɗi, na san wani zai ce aikin banza ne, to ba aikin banza ba ne, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan kalmar da na faɗi ta ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, wallahi. Wannan sha'ani bai ta yi haka. Bai ta yi haka. Babu matsala, abin da baka iya ba ko abin da baka sani ba, ba matsala ba ne ka ce kai abun nan yaya yake a gwada, yaya yake a gwada maka shi. Amma baka dage akan abin da baka iya, baka san shi ba, yanda zaka yi da shi, ka ce dole kurun baka san yanda zaka yi da shi ba kuma hakan zaka tafi da shi. Ba ma son muƙami, ba ma son muƙami, amma abin da za a muna kare mana haƙƙinmu dole in za a muna shi, amma in ba a muna shi kuma za mu yi magana kuma dole a waɗanda za su muna wannan abun su zo su kama wannan gurin. Wannan shine maganar gaskiya. To jama'a kuma, wannan shine bayani da ya kama akan kariya da kuma maganar takarda. Za mu zo akan maganan masu iyali. Insha Allah nan ga rencontre ɗinmu na jibi za mu zo akan maganan masu iyali da kuma akan maganan masu ƴaƴa da suka kai daidai karatu, daidai su je makaranta, wanda kuma duka za mu kawo muku dalla-dalla akan magana masu iyali da kuma wanda yara da ya kamata su je su yi karatu. Insha Allah kuma za mu kawo muku magana akan masu tahiya, bayani cikakke akan masu bulaguro, wanda ya kamata, wanda yake so ya koma gida, ko kuma wanda yake so ya zo. Duka wannan abubuwan suna nan a cikin wannan abubuwan duka sun rataya akan ƙungiya. Duka insha Allah, rencontre ɗinmu ta gaba za mu yi bayani akan wannan. Jama'a, salamu alaikum, sai Allah ya kai mu insha Allah, Diaspora Nigeria.